Ai na kulle shi tsaf. Idan ba ni ba, babu wadda za ta iya daraja ko kyau a idonsa. Ɗan makulli kenan wanda wasu mata masu sana'ar kayan mata ke ta cin kasuwarsa a halin yanzu, kamar yadda rahotanni suka nuna. Shin menene ɗan makulli? Bayanai sun nuna cewa shi dai wannan ɗan makulli wani abu ne da wasu mata ke amfani da shi don su riƙe ƙafafuwan abokan zamansu, miji ko kuma saurayi, inda idan aka yi amfani da shi idonsa ba zai sake kallon wata 'ya mace ba, balle ya ji yana so. A cewar wasu mata da suka yi amfani da shi, ba su yi hasarar kuɗi ba saboda kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sakamakon yadda a hankalin mazajensu ya koma kansu kacokan. Amma wasu matan kuma sun fito sun ƙalubalanci hakan, inda wata baiwar Allah da ta buƙaci a sakaye sunanta ta shaida wa DW Hausa cewa an ce idan ta yi amfani da ɗan makulli ba za ta ƙara samun saɓani da mijinta ba. Sai gashi daga bani kuɗin cefane an bige da rashin jituwa har na kusan wata guda. Ta ce ɗan ba ƙara. To wai shin da gaske ne ɗan makulli yana aiki ko kuma ruɗin kasuwa ne kawai? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.